Alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau nawa ne ga wata? 5 ne ko? 5 ga watan 3. Haihuwar Isa alaihi salatu wassalamu 2026. Wanda ya da 16 ga watan 9, shine watan Ramadan. Hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1447. Kuma daren Badar ko? Dama an san Badar an yi shi ranar 17 ga wata. Kuma Allah subhanahu wataala sai ya muna bari shekarar nan, saboda da yake da dama shekarar nan tana ɗauke da tarihin da ba a taɓa yi ba. Na farko dai, dama shekarar nan ce take cikon shekara 1500 da zuwan fiyayyen halitta ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah subhanahu wataala sa a shekarar nan kuma ta faɗo ranar Badar. Dama Badar an yi shi ranar Juma'a, ranar 17 ga wata. Kuma alhamdulillah, shi ma a bana shi ma ranar za ta zo ranar Juma'a. Wannan wata falala ce daga Allah subhanahu wataala. Zalika falala yuti man yasha. Haka yan uwa, ya kamata a tun irin yau a daure da nau'in ibadu da addu'o'i wa sahabbai waɗanda suka ba da rayuwarsu da dukiyarsu da komai. An san dai yaƙin Badar ba a taɓa yaƙi irin shi ba. Mutane suna ɗauke da rauni da kuma ga saba da yaƙi, ba su taɓa yi ba. Kuma ga mutum sanda mutum yake son ƴaƴan shi da matan shi da dukiyar shi da duniya gaba ɗaya. Addini ma na sabo, wani ma bai san me ya sakamako ba in an ce a lahira. Amma aka je aka yi abin da aka yi. Duk wanda ya saurari karanci waƙi Badar, to ya san sahabbai zaka ce ba mutane ba ne, zaka ce ba mutane ba ne, don abin da suke yi. To a yanzu dai kai, gaskiya ba halittar mutum ba. A dai yanzu rayuwa irin yanzu, yanda mutum akan kuɗi zai ba da baban shi a je a kama. Ba mu taɓa jin an ce mutum ya ba da ɗan shi, ma'ana an haɗa da shi ba, an kame ɗan shi ba. Ba a taɓa ji ba har yau. Amma an sha jin mutum ya ba da ƙanin baban shi ko ƙanin baban shi ko wani wanda suke ma uwa ɗaya uba ɗaya. Duk dai na tabbatar mutane sun san wasu ƙauyuka an taɓa yin haka. To in har mutum zai ba da bisamanin ƙalilan wani mutum, to a tabbatar da cewa haƙiƙar rayuwa ba irin rayuwar sahabbai ba ce. A kada mu karkata karatun a wani wuri. Mala ja da kace ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Allah subhanahu wataala yana magana a Yahudawa, wanda in Allah ya nuha aya ta ƙarshe a nan, to kisa su za ta ƙare. Za mu ji insha Allah muna zuwa wattaku kissa Yahuda za ta ƙare, sai mu koma kissa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Dama da su gaba ɗaya sun ɗauki kusan ma rabin surar gaba ɗaya, a kusan aya kusan ta 26 ƙila. Kuma dama mun san dai aya 200 ne da wani abu. To ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Allah subhanahu wataala yake magana da Yahudawa da bani Isra'ila. Saboda abin mamaki, ai bani Isra'ila ba fa asalin su bani Isra'ila ba, ba fa asalin su kuma a'a al'ansaru ba. A duka zuriya ɗaya ce, duka dai an san sun fito tsatsan Annabi Ishaqa, ko kuma ɗauki sama sama Annabi Ibrahim, ya yi Annabi Ishaqa, ya yi Annabi Yaquba ko, sai kuma sauran ayan nashi guda 12 ɗin. To su ne aka samu Yahudawan a ciki. To su kuma, amma wane ne Isra'ila? Gaba ɗaya malamai sun ta akan cewa Annabi Yaquba shine Isra'il. To kaga duka zuriya shi kenan. Haka da Yahudawa da su Nasara, dukkaninsu dai asalinsu ɗaya. Ko da wannan ya hito kila gidan Lawi, ko wannan gida ya hito gidan wannan, ma'ana dai 'ya'yan gaba ɗaya daban-daban haka. To amma dai duka dai asalin suna koma zuriya Annabi Yaquba, zuriya Annabi Ishaqa, zuriya Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah yake cewa ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Isra'ila, annabi na Annabi Yaquba, uskuru ni'matal lati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da na yi muku, wadda ni akan ku ta komai da komai. Mutum ƙila saboda jin daɗi, a ce mutum baka noma, baka cire haki, kamar yadda Hausa suke ce, baka aikin komai, sai dai nau'in abincin da ke so, su manna salwa ɗin, abinci ya sauko ka ci yanda kake so. Kuma abincin nan saboda gatanci, ba ma duk wanda ya aje abinci in ba tsuntsu ba ne. Tsuntsu kaɗai zai iya taya neman abu ya ci abinci ya dawa ta haka nan. In ka ga ya riƙo abinci ya dawo gida, to matar shi ne ko 'ya'yan shi. Saboda menene? Hadisin Sayyidina Umar kenan. Saboda shi ya tabbatar ya yi imani gobe Allah zai bashi. To shi yasa aka ce a saboda jin daɗi aka ce kan ma su ɗiba su aje. Dalili, gobe ma za a ba da.
To amma kaga wannan ni'ima ce wadda Allah subhanahu wataala ya musu. Uzkur ni'mati lati an'amtu alaikum. Da kuma su Isra'ila din, mutan annabi Isa alaihi salatu wasalam, waɗanda su kuma ake sauke musu gidauniya ko kuma ma'ida da wanda zo a cikin suratul An'am. A sauke musu ma'ida, mutum ya ce ga nau'in abincin da yake so. A'a, saboda wai ganin cewa a ƙure annabinsu a wannan lokaci. Mutum wani ce duk da mun san dai nau'in abinci dai kala kala, duk da dai yanzu garin nan gari ne wanda kasance 'yan arewa sun cika shi. To kai tsaye yanzu kila in ka ce kana neman wani nau'in abinci, kila da wahala ka same shi kai tsaye. Na san wanda ya zama ƙasar gabas kamar daga Jiga abin da kai Maiduguri, yanzu kila in ka ce kana neman buski a nan, na san wanda bai san can, wanda ba dan can bai san abin da aka ce buski ba. In ka ce kana neman buski, to ba za ka same shi ba, kuma abinci ne. Nan kuma in kana Sokoto, nan wani aika ce kana neman wani nau'in abinci da muke cewa maye-maye, koko na san akwai shi, kaga babu. Ko kuma kila in kana dan zare kace kana neman fate, da yake da maye-maye da fate duk kalar su da sai dai suna ne aka canza. To amma su a lokacin Annabi Isa, kowannen su da zai ce ga kala abincin da yake so, to in ya zo ɗauka shi yake gani. Saboda dai kaga uzkur ni'mat lati an'amta. Bayan haka ni'imar da Allah ya wanda a dabbobinsu, ni'ima ce a jikinsu, ni'ima ce a natsuwa, ba wani tashin hankali wanda ya same su a lokacin shekarar na 40 da aka yi. Ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lokacin shekara 40 hatta da kayan jikinsu ba sa datti, kayan jikinsu ba sa datti saboda jin daɗi. Iya wannan ɗan dajin da suka zo suka ɗan tsaya ɗin nan a yi komai da kuma sai Allah ya luranta su musu da dajin. Ma'ana duk ni'imar su, duk abin da suke buƙata za su samai a wannan wurin. Aka ce in gari yawa su tashi su ta yawo, su yi ta yawo, su yi ta yawo, kuma duka duka sun ci kilomita 16 ne, wasu sun ci a kilomita 30 da kaza, amma suka shekara 40 suka kasa gane wurin. Da haka kenan ko Lagos bai kai ba. Na ga Lagos kusan 50 ne ko da Lagos da Ibadan duka 50 50 ne daga nan. To amma saboda ni'imar Allah, uzkuru ni'mat lati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi muku. Wa anni cewa shi faddaltukum alal alami. Bayan ni'ima kuma sai kuma aka sake fifita ku akan kowa a lokacin ku. Kaga ni'ima guda biyu. Zai iya yiwa an yi maka ni'ima a gidanku, ka fi kowa kuɗi, amma kuma wannan yaron ka wanda bai kai wakil ma sai ya ɗauki almakusansa ya zo. Ina kamanta da almakusa saboda wanda almajiranci ya san wannan daraja wannan sana'a. In dai Allah ka samu dan kuɗin ka haɗa ɗan almakusan ka, to in dai kai ba rago ba ne, to insha Allah da wahala ka hito ka samu abincin da ka ci ba. In dai kana sai in ka ɗauka manka wata rayuwa wadda tafi ƙarfin ka. To uzkuru ni'matal lati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da Allah subhanahu wataala yayi akan ku. Wa anni faddaltukum alal alamin. Bayan haka kuma sai ƙara fifita ku a mutane. Ai mai mu ɗan Adam ne. To amma sai Allah ce ya fifita su, ma'ana ya fifita su mutanen da suka wuce tun daga Annabi Nuhu zuwa Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ko kuma a kandan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ko kuma a kandan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ce ya fifita su daga sauran halitta gaba ɗaya. Malamai suka ce eh, a nan fa akwai taksis, ma'ana ba ana nihin tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya duka sun fi kowa ba. Amma dai har yanzu malamai sun ce wannan fifiko yana nan ciki, saboda za ka ga a duniya yanzu ta science, saboda duk wanda hika science ya hika a rayuwa yanzu, ko da ko science din kamar na alƙwa, saboda alƙwa shi ma yana da science, ma'ana wani ilimi ne na ƙwaƙwalwa wanda kamar a an fassara shi a Hausa ko kuma a wani nau'in ilimin ruhi, kamar ilimin ma'arifa. Ilimi ne wanda kwakwalwarka take maka tunani ta baka ansa abu, kuma ka zo ka ɗora shi, ka gwada shi, kai ta jaraba ya zama daidai. Yanzu za ga duk wani technology, duk wani ci gaba na duniya, duk wani abubuwan da zai zo ma ɗan adam a ce ana an istinbaɗin shi, to yanzu 100 bisa ko in ce 90 da wani abu bisa ɗari Yahudawa ne. Kowa ya zige ya sani, ko da kana nan, saboda yanzu za ka ƙirge a nan masallacin nan rabin mu kila kowa na da waya a hannunsa. To wayan nan ko da za ka ga akwai larabci a ciki, akwai menene, to kai ma dai ka tabbatar da cewa cikin waya 10 za ka samu waya takwas su ne suke ma'ana suke generation ɗin wannan kayan. Ashe ma'ana ku tuna ni'imar da Allah subhanahu wataala ya kuma ba haka, wa inni faddaltukum, kuma na fifita ku alal alami, alamin ala zamanihim. Ma'ana alami da aka niyya mutane, aka ce alam, duk abin da ba Allah ba ya shiga alam, duk abin da ba Allah ba ko menene ya shiga alam. To an fifita ku akan mutane duka. Malamai suka ce alam ɗin har yanzu akwai takasis, don gashi a cikin su ma Sai aka samu wanda ya mafi a'alan daraja a lokacin gaba ɗaya. Yana magana da mutane da an ambaci wanda ya fi kowa daraja a lokacin, to an gama da kowa. A lokacin rayuwar Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam ya fi kowa daraja a mulki dai ya fi kowa, a annabta ko mursali ne. To sai gashi tsuntsu fa, tsuntsu ba ma mutum ba, ya ce ahattu bima lam tuhit bihi waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Tsuntsu yana cewa a'a, na zagaye na karɗaye, duk da ku Annabi Sulaiman yana mulkin duk duniya, amma sai gashi kilomita bai wuce kusan kila ƙasa da 50 ba ƙasar Saba'i. Sai gashi annabi, ma'ana huda huda ya cewa ni na yo yawo na karɗayo na samu wani ilimi wanda kai baka, ahattu bima lam tuhit bihi. Ashe faddaltukum alal alamin nan ba haka ba ne, saboda to tsuntsun kama cikin kwamboyin ɗinka, tsuntsun kama ya samu wani ya da wani science wanda baka da. Kuma mun sani gashi nan ayyukum bi arshiha, ko waye zai zama da gadonta, ga shedan misunan shi aljani ga komai, amma sai gashi a nan a gindin shi kusa da shi akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fifice shi ta hanyar baiwa da kusanci, saboda mi? Radiyallahu anhum wa radu an wala in sa'altuhu la aitahu wala in ista'azani la azantuhu. Sai gashi ya zo mai da abin da lokacin ya kace Annabi sai ya zo da shi ba zai zuwa da shi ba. Ashe falala daban da daraja. Kaga a annabta Sulaiman yake magana da Allah a matsayin shi na annabin Allah, to amma a lokacin ba zai iya zuwa da wannan gadon ba, saboda menene? Falala. Kaga har yanzu a daraja Annabi sallallahu ya sama da kowa, amma sai gashi ya samu falala ta wani mutum yana da wani ilimi wanda Allah subhanahu wataala ya mishi, ya zo da gado sadda Annabi Sulaiman ba zai iya zuwa da shi ba. Kaga ashe har yanzu fifikon ba alal alami ne, wannan tana da magana akan wasu abubuwa, wannan dai ba ita muke magana ba. Wa inni faddaltakum alal alamin wattaqu yawma.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Wattaqu yawma la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha adalun wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsarun. A baya ya ce wattaqu yawma la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala mi tanfa'uha shafa'atun wala tanfa'uha shafa'atun. Ita ce wacce aya ta kandan wannan a suratul Baqara, farko farko, kusan aya na sha wani abu ne ke kuna 20 da wani abu. A wancan ayar da wannan wala ce wala tuqbalu minha shafa'atun wala tuqbalu minha adalu wala tanfa'uha shafa'atun. Wancan kuma wala yaqbalu minha shafa'atun wala ta'khudhu minha adalun. Ihin a wancan ayan da wannan suna da bambanci, kuma duka ba ɗaya ba ne, amma a siyaki zaka kama ɗaya, amma sun bambanci a wani wuri. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar bakin shi Allah yake ce maka gaya mu kafirai tun daga mutanen farko har yanzu ake magana, wata yawma, su ji tsoron wata rana, la tazazin nafas an nafas shay'a, ma'ana rayuwa, wata rayuwa ba za ta iya igasa da wata rayuwa ba, ko kuma wata rayuwa ba za ta iya taimakon wata rayuwa ba, ko wata rayuwa ba za ta iya kila haffafa mu wata rayuwa ba, shay'an ba, ko da an ka ce shay'an, hatta da abin da bai wuce al'azara ba ana ce shay'an. Kuma bayan haka wala tuqbalu minha adalun wala tanfa'u minha shafa'a wala tuqbalu minha adalun. A can a lafira fa, a nan duniya ake haka, an tsaye da mutum, wal iyazu billahi, alƙali ya yanke mutum hukuncin ɗaurin shekara 1 gidan yari ko shekara 2, sai a ce to amma an a 50,000 beli. Kaga ai tun nan ka kuɗin ka ake nema, don ba mai ja shekara 2 a gidan yari in ga 50,000 ko yan wani za su belo shi. Kaga menene? To qabulu minha adalun, za a kawo ɗan kuɗi sai a ce a ansa. Bayan haka baya da kuɗi a har yanzu a duniya, sai wani ya zo kawai a kira ɗan majalisa ku ne na local ɗinku ko ciyaman ku ne ko wane ne, sai kila ɗan fatin unguwarku ko shugaban fati ko wani ɗan dai wanda yake da alaƙa da siyasa ya ɗaga waya ya kira wannan jagoran ku a local ɗin ko jagoran ku a jiha ɗin, wani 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 muna nan a shari'a an zo kuma an yanke mai hukuncin ɗauri, yanzu ya kwanan shi 3. Ya aka yi ba ku gaya mai? Ai lokacin kila ka tafi Ingila ne hutu, ko kuma nan wayan ka bata je ba. To ke yana ɗaga waya zai dawo, musamman yanzu alƙalan da zan mutum kuɗi ma yake badawa a naɗa shi, wal iyazu billahi. Alƙalanci a duk duniya babu hukuncin Ba kujera mai mahi haɗari a duniya irin wannan kujerar alƙalanci. Duk mutumin da ya bada, malamai sun ce duk, amma ba za a yi mutane kuɗin goro ba. Duk mutumin da ya bada kuɗi aka naɗa shi alƙali, to zai iya wahala ya gaskiya a cikin shi, zai iya, saboda menene? Ya tabbatar kenan yana neman kuɗi ne. Don kowa saboda ya san kisa wanda ya rubuta Tuhfatul Hukkam, littafin da ake karatu a fiqh. Aka ce lokacin ko Abu Ja'far Mansur ne ko ɗaya daga cikin dai shugabanni a lokacin da zai rubuta, da zai naɗa alƙali, sai ya ga cewa tsananin adalcin wannan mutum mai wannan littafin, sai ya kira shi zai naɗa shi a matsayin alƙali. To mutumin fa, saboda shi ya san illar hukunci, aka ce irin wannan dokin da muke saka mana an shekara 5, 6, 4, mutum ya ɗan dokin kare yana yau a cikin gari haka, ko hula ba wuyar cire rigar shi yana yawa na suka cikin gari. A da yake shi alƙalin shi ma mai ilimi, kasan a da, afwan, sarkin shi ma mai ilimi, ya ce to ai ko a tsara kake ta za mu ɗaka, saboda mun san ka sani ne. To saboda gudun mi? Gudun alƙalanci. To a yanzu misali sai mutum ya ɗaga waya ya kira alƙali ya gaya mishi an kawo maka kes na kaza da kaza, na wani ya kashe mutum, wal iyazu billah, ko wani ya yi fyaɗe, ko wani ya yi, kaga duk hukunce hukunce wanda yake da daidai haddi. To sai ya ce ai wannan mutumin mu ne, ai dan fatin mu ne, da shi aka yi komai da komai. Ilima wannan fatin naka shi ya ɗaura wancan alƙalin a wannan kujerar. Sai kaga kawai an je kwana 2, 3, 4, kaga an sako shi tare da ƙila lahin da ɗaurin rai da rai ne, kuma har a bashi immunity. Kowa ya sani a yanzu mutum mai kashe mutane, ya kashe mutum 100 ko ya kashe kawa, ya fito ya yi midiya ma, wai ya kunna ya kyamara gashi a duniya ya fi ƙara yana faɗa. Kai ka san wannan mutum ba ya gagara ba ne, a'a, sai dai ni ya gagari waɗanda ba su da ƙarfi, talakawa, amma wancan duka ɗin abin ɗai ne. To za a ɗaga mutum ta ba shi fatu, sai kuma mutum ya kira ce a sake shi, a sake shi. 2011 akwai wani abokin malamin a Zaria, ya tashi daga Zaria zai je ya nemo kuɗi, sai tashi zai je Maiduguri. Sannan mene ne bala'in da yana ɗan sama sama wannan na Boko Haram. To ya tafi kawai sai aka kama su a matsayin cewa 'yan Boko Haram ne, aka rufe su. Shu abokin malamin mu dama abokin shi ne, ya kira wayan shi, a ɗaya daga cikin malamin mu dama wancan abokin shi ne, ya kira nan ba sai ya kira ba ta tafiya, ya kira, ya kira ba ta tafiya, aka yi kusan wata 2. To daidai lokacin an yi zaɓe, ni da ko SAS ne wannan mataimakin shugaban ƙasar na yanzu, ɗaya daga cikin su dai, ɗaya daga cikin su ne aka zaɓa. To da aka zaɓe, ranar da aka ƙaddamar da shi, sai ya yi volunteer, sai ya yi farin ciki akan an naɗa shi a matsayin gwamnan Maiduguri. Sai aka yi afuwa ciyawa, ma'ana fursunonin wani ba'ali nasu, ya ce ya yi musu menene, ya yi musu afuwa. Sai kasance wannan mutum yana daga cikin waɗanda aka afuwa. Menene muke son mukan tanfa'uha shafa'atu? Mutum zai kawai ce ranar aihuwarsa ko ranar aihuwar yarsa ko ranar sai ce ai gaba ɗaya gidan yari kaza. Kawai ba a damu da kowane irin lahi mutum yayi ba, kowane irin lahi mutum yayi, dama an san gwamna da wannan fawa. Shine muke ganin akwai wani gwamna a yanzu a arewaci, dole ne mu ji haushin shi, mu gane cewa akwai sakaci da kuma rashin sanin adalci da kuma rashin girmama addinin musulunci. An ɗaure mutum kusan shekara 5 ko shiga 6 a yanzu, har yanzu ba labari, wanda yana da dama a ce ya sako shi ko kuma a zo a yi mashi hukunci. Shine Sheikh Abdul Jabbar radiyallahu anhu. Kaga wannan akwai sakaci daga ko kuma rashin sanin menene. Ga wanda bai yayi abin da ya lullunka nashi a bana, wanda su Abu Jahl ma ba su yi ba, amma yanda yake shaƙatawa nan kila duk gudan ba mai iya wannan. Kaga ashe akwai sakaci. Amma wancan gwamnan bai damu da, kaga wanda ya wancan gwamnan yawa afwan, daga ciki zaka samu akwai ɗan Boko Haram, zaka samu akwai wanda suspect ne wanda ake zargi, zaka samu ko da iri, amma bai kula da wannan. Shine tanfa'u fa shafa'atu. A duniya ana wannan, duk duniya ana ceto, kuma a lahira ne Allah ya rufe ƙofa, amma ko shi wa sai wanda bai zo da kalma mai kyau ba. In mutum na da kalma wadda take Allah subhanahu wataala ya cancanci a yi mai ceto, a wannan kan ceto ai gaba ɗaya Allah ya buɗe ƙofar ceto a duniya, har ma hankali, inda hankali zai ɗauka, to har hankali ake hankali ba zai ɗauka ba, don akwai abubuwan da in mutum ba imani ba, ba zai taɓa yadda ba. Sai dai dama shi imani shine jagoran akan komai, shine da kaji kan dan ma maganar ta zo sai ka ji zuciyarka ma ta yadda. Bambancin mu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani abu wanda sai ya faɗi ta, sai sahabbai suka buɗe baki kamar irin very surprised haka, tsananin mamaki. Sai ya ce muku ko ba ku yadda ba, ni da Abubakar mun yadda. Kaga kawa su ma suka ce a sami na wa ɗana.
Saboda dalili a saboda ƙarfin imani, mutum ya faɗi magana ana faɗa ka ji wallahi haka take, amma mutum na a faɗi magana ɗora auna ta, to wani zubin yana daga raunin imanin mutum. Ya ce tanfa'uha shafa'atu, lokacin da wani ceto, ma'ana wata rayuwa ba za ta yi wa wata rayuwa ceto ba, ma'ana wata rayuwa ba za ta ceci wata rayuwa. Amma mun sani dai a nan duniya ana yi, in ba laifi ɗaya ba, a laifi ɗaya a nan Najeriya, musamman a constitution na ƙasa, to shi wannan laifin ɗaya mafi yawa, mafi yawa a doka wadda mutane suka ɗauka shina daga laihin da ba sa yin afuwa a kan shi. Duk yadda mutum ya yi komai matsayin shi, to in kwana ɗaya ne sai ya yi a gidan yari. Shine a ce ga mutum an kama shi da tankoki na yaƙi, zai je ya yi a juyin mulki. Kuma ka ga za ka bari ka san mulkin ba na Allah ba ne, a'a, wannan interest ɗinsu ne. Mun sani kusan 90 90 something, 1990 something, eh haka, 1990 something, lokacin da aka wa Janar Ibrahim Badamasi Babangida juyin mulki, aka so a yi wannan kuɗin a Lagos, ba ta yi ba. To 80 cikin ɗarin su sai da kai su lahira. Kaga abin interest ne a gurin su kenan. To ashe ga, amma in ba shi ba, ba wani abu da mutum zai yi in dai yana da sama ba a cece shi ba. Duk lahin shi a nan a dai a ɗan duniya, in kaga baka ba a cece ka ba, kawai a'a, baka da dama ne ko baka san kowa ka sani wa ya san ka. To haka shi ma lahira. A nan duniya mun sani dai kwanan ya shine Allah wani karatun ko wannan malamin da yake mai karatu alsahi da yamma, ɗaya daga cikin wanda ke sauraron tafsirin su da yake cewa ai karuwa ma ta je ta sha ruwa. Eh, alhamdulillah, karatun da muke zuwa masallacin lawi ne, ya ce karuwa ma ta shayar da kare ruwa. Kaga ceto kenan. Tana shan, tana shiga ta ɗebo ruwa ta sha, ta ga wani kare ya zo shi ma yana cikin wani hali, ita ma sai ta shayar da shi. Kaga menene? Shafa'atin, ta cece shi, sai Allah ya ce ya gafarta mata. A nan Allah na nuna tsananin rahamarsa. In dai an ce lalacewa da an ce karuwa, an kai ƙarshe. Haka kuma an ce kuma lalacewa, ana ganin da an ce dabba ta kare an ga, saboda akwai hadisin da yake cewa ma in karo, ma'ana in kare gita mutum a sallah babu sallah. Duk da dai akwai wanda suka dan yi bayani akan hadisin, amma haka sai Allah ce ya gafarta mata. Kaga kenan ana ceto ko a nan duniya, ana ceto a nan duniya ta miye? Ta hanyar taimakon wani. Kuma manzo hadisin Abu Huraira na Muslimu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurbi dunya, nafasa Allahu an alaihi kurbatan min kurbi yawmal qiyamati, wa man yassar ala mu'sirin yassarahu Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, wa man aka ne ko wa menene kira to, wa man satara musliman satara wallahu fi dunya wal akhirah. Wallahu ko kuma ai wallahu ne da fata da dama ne. Wallahu fi auni al abdi ma kana al abdu fi auni al aki. Akwai wanda hadisin da ya zo ma damar abdu, ya ce wa man ijtama'a qauman baiti min buyutillahi ako yataluna kitaballahi wa yatadarasunahu lahu illa gashiyat alai illa mi gashiyat alaihim rahmatun ako wa haffatul malaikatu a illa nazalat alaihim sakinatun wa gashiyatuhum rahmatun wa haffatul malaikatu. Wa man menene ya ce wa man ba da amalahu lam yasarqahu nasabahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ɗaga ma mutum a ƙafa, ma'ana cikin wani hali, sai ka ɗan rage ya samu ɗan relief, ba wai ka cire shi duka ba, a'a, kila mutum ya zo an yanke mai hukuncin shekara, sai ka ce yanzu an dawo da shi wata 8. Tunda da shari'ar nan dai kowa sani da ko a faɗa ko ka faɗa, ba wai ta Allah bace 100%. To a ce an dawo da shi wata 8, duk da haka kawai alƙali ko kuma mai hukunci yawa mutum haka, a zai samu sauƙi, Allah shi ma zai mishi haka. Kuma duk mutumin da yake cikin wani tsanani, ka ciro shi ta hanyar kila bashi ne kake bin shi, lawa da 100,000 ne, an ja an ja, sai ya ce to ka je ka kawo 50,000, na yafe maka 50,000. Ai kaga ya samu sauƙi. Kuɗin mota ne nawa ake ɗauka? Ce 5,000. Nawa kake da shi? 3,000. Ya ce kawo, amma kuma tare da gori ba. A kaga duka Allah subhanahu wataala yana yake ma mutum, kuma yana wa mutum abin da Allah ma'ana saboda abin da kawa bawa shi Allah yake mawa, ko alkhairi ko akasin haka. Shi ya cewa man haka ko yake cewa wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni al-aki. Haka Allah subhanahu wataala yana cikin taimakon bawa ko da yaushe. Ka iya san cewa duk da lokacin da ka taimaki bawa, to shi ma Allah yana taimakon ka, matuƙar ka taimake shi dan Allah.
Ma damal abdu fi aunil akihi, matuƙar bawa yana taimakon kanshi. Haka ya ce kuma a cikin hadisin, wanda ma hadisi ya da ma'an saƙuna biyu ki isuwa, ya ce kuma duk wanda ya tara mutane, kamar irin karatun da ake yi, yala tafsir ne, a alqur'ani ne, ba ma wai a masallaci ba, ko a ɗakuna ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin akan lokacin a masallacin shi ake koyarwa. Da duk wanda ya tara mutane koyar da su alqur'ani, ma'ana daga cikin ɗakin Allah, to sai kaga rahama ta lulluɓe su, rahama Ubangiji kenan. Sai kuma sakina kuma ta sauka musu, mala'iku suna zagaye suna musu addu'a, suna zagaye su suna yi musu addu'a, kuma Allah yana ambata shi inda yake ma, ma'ana ala jalisun man zakarani. Hadisin ƙarshe abin tsaro ya ce wa man baɗa bihi amalahu, duk wanda aikin shi ya kasance bai yi na kirki ba, a lam yaslu nasabahu, a nasabar shi cewa shi dan dan wani ne ba zai kai shi gaya ba. Kusan sati ɗaya ma la wannan karatu anan mai kama da wannan akan canin ka annan shehi wane ko ka annan waye, a sai kai aiki. Wannan kuma a ƙarara yake, kowa ya sani kissa waye, kissa Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da ɗansa mursali ulul azmi, ma'ana nan ba ta huɗu a halitta, amma la ce innahu laysa min ahlika innahu amal ghayr salihu. Saboda min amma kaga Allah ne ya ce ba ɗanka ba ne. Duk yanzu mutum zai yaji ɗanka cikin ƴaƴanka ce wannan mutum ba ɗanka ba ne, to ko da ɗan duba da zaka ce a ai mata na ta haife shi, to anan Allah ba yana ne ba ɗan shi ba ne a tsatso, ba ɗan shi ba ne a ruhi, saboda a gidanmu na sufaye a ɗa na ruhi ya fi ɗa na tsatso aminci da gata a gurin Allah subhanahu wataala. Ma'ana mutumin da ya yi tarbiyyarka, dama wani malami wani sufi yake cewa ai shi ya fi girmama uban shi na rufi da uban shi na sulh. Yace ubana na sulh bakin amfana ta da shi, a ya kiyata ni in girma, in yi mai noma, in yi mai menene, ana nan ma'ana amilatun nasu ba kullum ka je gona ka yi kiyo, kwatsam me kake buri? A'a, ya mutu ka yi gado. Kai ma in ka girma ƴaƴanka me suke buri? Ka mutu su gado. Iya wannan kenan. Amma lafira yawma yanfir mar'u min akihi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughnihi. Kaga ɗa na tsatso kenan, iyakacin shi kenan, ya mutu ka yi gado ko kuma ka mutu ya yi gado. Amma ɗa na ruhi to shi kan a ba ai duniya ba amma yi komai ba, a lafira ne. Al arwahu junudul mujannada, wa man ta'arafa anha italafa wa man tanakar anha iktalafa. Duk wanda ka gani a nan duniya kana son shi, to duka dama kuma Allah subhanahu wataala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa almar'u ma'a man aki, ko almar'u mutum yana tare da masoyin shi, ma'a man ahabba, afwan, ma'ana mutum yana tare da masoyin shi ko a ina ne kuwa. Kaga ashe rayuwa ta rufi, zumunci na rufi ya fi zumunci na sulbi. Saboda menene? Laraba Allah masal lil ladzina kafaru imra'atan nuhi wa imra'atan lut kanata tahta abdain min ibadina fa kanatahuma falan yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila udkhulun nara ma'a dakili. Duk da zaman su tare da su, man jalasa jalas, duk da zaman su tare da annabawa, Annabi Nuhu, Annabi Luti radiyallahu anhu ko kuma alaihi salatu, dukkanin su gaba ɗaya zaman su da annabawan, zaman su da matan, matan bai umfane su ba, kasantuwan menene? Ba su yi aiki irin aikin waye ba, irin aikin sayyidatuna wadati Asiya imratu Fir'auna. Wa daraba Allah masalan lil ladzina amanu imra'atin Fir'auna ko ashe kaga ita kuma saboda aiki yana kai mutum ko da ko na saman ka bai isa ba. Malaman mu suka ce da zaka je ka yi biyayya a gurin shehinka, ka yi biyayya tsakaninka da Allah, to ko da shehun bai yadda ba, wallahi sai ka zo inda ake samu. Ko da shi wa adawi liman qad habbani kullu mamahin ila hadratil ula walau kuntu ramiza, haka shi Ibrahim faɗa. In dai zaka yi, radiyallahu ta'ala anhu, in dai zaka yi soyayya ta gaskiya ta haƙiƙan, ba wata awa ba, kamar yadda malamin mu ga hannun, ba wata soyayya ta da'awa ba, a soyayya ta gaskiya, to wallahi sai an yi maka zumin wuri da nisa na zahiri da nisa na baɗini. Nisa na zahiri shine sanda mutum yake da naira 50,000, kana da 5,000 ko 10,000, sai ka hishi natsuwar da mai 50 ɗin baya da. Kila an je a karkara ya yi dame 100, kila wasu ba san dame ba, ya yi buhu 50 ko 100, kai ka yi buhu 5 ko 10, sai ka fi shi natsuwa. Kaga an naɗe maka wannan mi tashi hankali, kaje aikan dan ayi ruwa na cinye wannan, a'a, kullu mahamai ko mai ne ne. To balantana ma a karatu, kila yanzu in ka zo ka ce wani mutum ai ana ina yawan faɗin wannan kisan, wani aboki mu daga cikin abokan wata rana a Zaria yake kawo dan matsalar shaka, Sai muka ce ɗaya daga cikin wani ce ka je ka karanta Yasin kafa 41. Ya ce kwana nawa? Sai malam yake ce mishi, ya ce a ban gane kwana nawa, Yasin kafa 40 dukkanin wannan Yasin ai minti 3 3 ko minti 4 za ka yi Yasin. Ya ce kai, ai abin ba zai yi ba. Kaga menene? Saboda shi ɗayan ɓare ne kullum mamayin, amma menene? Ai wani shafa ido tu yake da Alƙur'ani, kowa ya riga ya sani. Kaga kullu mahamayin. To haka mi ila hadaratul ulya, har zuwa can madara hadara. Kai a mai Kashiful Ilbas yake cewa da mutum zai nemi duk wanda yake kama hannu shi bai samu ba, to ya zo kawai tsaya tsakanin da Allah yana gwabza Salatul Fati yana yi, to sai Allah ya kai shi gun da yake son ya kai shi. Saboda menene? Ai abin da ya sa wata bisa bili ban Allah bai laya, to bai samu bai ga kowa ba. Kissa sai amma ne kawai hujja da Salman al-Farisi ya taso tun daga Faris yana neman wane ne, ina ne manzon Allah yake. Kaba su ka san ba su ma san a saboda su ta suke bauta ma, amma da yake gaske ne, da gaske yake yi, ai kan dan ma musulunci ya wanzu, shi musulunci ma zo a gurin shi yana zuwa shi ke sai kaga Salman al-Farisi ya kai matsayin da ya kai matsayin baitin Shehu Ibrahim. Bayan Sayyidina Umar ya zama gwamna, ya zama Amirul Mu'minina, ya koma mai da shi a can ƙasar su a matsayin shi dan gwamna, ya hito yana dan gwamna, sai yanzu ya koma yana gwamna. Shine a wannan gumakan da lokacin da aka kai takardar suka zo suka yaga ta, sai manzon Allah yake cewa, aka gaya wa manzon Allah wai ai wannan wasiƙar da aka tura ma sarki ai ya yaga takardar. Sai manzon Allah ce a'a, ya yaga ta ce to mazzaqallahu mulkahu, Allah ya yayyaga mulkin shi. To shi ne ko sai ka ci ina cewa sawatihi Salmanun wa gadirun marmuzun wa qad mazzaqul a'lamuhu wal kata'iba. Shi ko sai da Salmanu ya zama a wannan muna magana akan cewa a in dai zaka yi tafiya ta Allah, in zaka yi ta sai ka samu abin da kake son ka samu. Wala tanfu ashfa'atun wala hum yunsarun, kuma ba za su samu masu taimakon su ba. Ta yaya Allah ya ce zai kama ka kuma ka samu taimako? Ai ba zai taɓa yiwa ba. In dai Allah ne ya ce zai yi abu, to la malja wa la manja, ba wata makarkata, ba wata madogara. Shine ake cewa la haula wala quwwata, ba wata dibara, ba wani ƙarfi ga bawan Allah in dai Allah ya ce zai yi. Duk abin da kaga ana yi, kaga kafiran sun ki musulunta, ba fa sun gagari Allah ba ne. A'a, Allah subhanahu wataala da adalcin shi, saboda menene? Duk wani abu da ka gani rahama ne, aka san haka adalci ne. Da adalcin shi ba wai shi Allah subhanahu wataala yayi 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 a tattara su zama musulunci, a'a, sai dai menene? Allah yana son ya kama su da hujja ne. A adalcin shi ba zai yi mutum ba kawai ya ɗauke shi jefa shi wuta ba kawai ba komai, amma zai iya mutum bai komai ba saka shi aljanna. Amma adalci ba Allah ba zai yi mutum ba kawai ɗauke shi saka shi a wuta kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bayan an yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ga wuta ga aljanna. Duk mutumin da ya san wuta, hadisin Sayyidina Jibril ko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Allah subhanahu wataala yayi aljanna, ya ce a zo a dibo. Jibril ya zo ya ga aljanna, ya ga aljanna, ya ce kai, ai Allah ba wani mutum wanda zai ga wannan abun bai bune shi gaba. To sai Allah subhanahu wataala ce to shikenan. Sai Allah ya sake cewa Jibril ya sake koma, kun fa yakun kenan. Kan dan Jibril ya sake koma, sai iskan ma an zagaye wuta da shawace shawacin zuciya da wasu abubuwa dai haka. A afuwan, da abubuwan zuciya ba ta so, irin tashi ka je karatu, irin tashi ana kiran sallah, kan ma'ana ana tsananin sanyi, ka jawo bargo ka rufe, ka ji an yi as-salatu ka tashi ka yi alwala, ko kuma da daddare ka tajafa junubuhum anil malaji da una rabbahu khawfan wa dawa wa ma razaqnahum yunfiqun. Ka tashi bayan kowa ya bacci, ka tashi kana sallah da daddare ko kana karatun Alqur'ani. Kaga ba kowa yake so ba. A'a, ka cire zuciya, ma'ana dukiyarka ka bayar dan Allah, kamar da hadisin Abu Huraira, wani sahabi zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ayyu sadaqati azam ajran? Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala atasadaqatu wa anta safihun shafifun takashal faqara wa ta'amul al-gina wa la tamhil hatta idza balagat al-hulquma qultu li fulani kaza wa li fulani kaza wa qad kana li fulani. Yace ya Rasulullahi, wace sadaka ce mafi girma a gurin Allah subhanahu wataala? Sai yake ce ai ta sadaka, ka ɗauki sadaka kayi wa anta safihun shafihun, kana lafiya kalau, baka da matsala komai ba, sai yanzu kin ta samu wata matsala ba, kasuwa ba ta tafiya, ko yana neman aure, ko yana neman ya ga za a kasa shi, sai ya kila samu ga malaman mu nan a da Allah mala ayi addu'a, ya samu almajirai an raba musu kuɗi, a zuba ruwa a randa a masallaci. Kaga duk da za a mai kyau ne, amma ni shina yi dun wata manufa. Wannan sadaka ce mai kyau, amma bata kai irin waccan sadaka ba. Safihun shafihun, kana lafiya kalau kuma kana cikin tsananin son dukiyar, wa yudimu dama ala hubbihi, kana son abin amma ka ɗauka ka bayar ba tare da kuma, saboda mi? Ka tabbatar Allah zai dawo maka.
Takashal faqara, kuma kana jin tsoron in na fa ba da wani 500 ita ce kaɗai fa, to in koma gida kayan cefa ne fa. Amma sai ka ce, ah, to kan dan ta zo waye bani? Allah ya bayar. Don haka ai yana nan, kuma ko tana na kiba zan iya tafiya yanzu ta faɗi, ko kuma kila wani abu ya faru da ni a kanta, kila yanzu yanzu in taka wata kusa ko wani ya kasance a kanta, sai an je kila na kira likita ya yi treatment ina da 1000 ko 2000. Kaga ashe wannan ba za ta wadatar da ashe menene? Sai in ka karanta sai a gane cewa, ah, to ai zan iya bayarwa saboda Allah ya kace. Ba na ce mutum ɗauki duki shi biyu kawai bayar ba, a'a, ka dai ba da ko ɗan kaɗan ne. Wata amulal gina, tare da kana son ka yi kuɗi ka tara dukiya. Manzon Allah ce wata amulal gina wala tumhil hatta iza balagatul hulqum. Kada ka bar wannan dukiya ka ki bayarwa sai jiyojinka sun zo nan. Ana cewa ta fati saƙon bisaki ɗin nan, lokacin da mutuwa ta zo, sannan ka ce to bar ka ɗauki dukiya, a'a, wannan karon a ba da shi a masallaci, a gina masallaci, wannan ɓarayin a gina makarantu ne, a sai ƙur'anai. Wannan dai kayan masu gado mugunta kawai. Saboda ni ai yanzu ke ta koma ta magada. Yace qultu li fulani kaza wa li fulani kaza wa qad kana li fulani, kuma da ma dukiya ta riga ta fita a wani. To ake so mutum ya ba da abin da zai bayar dan Allah subhanahu wata'ala ba tare da wani abu ba. Kuma ko tare da wani abu ibada ne, ko tare da wani abu ba komai ibada ne. Abin da ba so ka bayar ba don Allah ba. Amma malamai sun ce ai a cikin abubuwa guda biyu ko ba don Allah kai ba sai ka samu. Ma'ana salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai hidima ga manzon Allah ce, ko ka ce ma ba kai ba ba don Allah kai ba, a to ai ko ka ce ba da shi Allah ya san. Saboda mi? Allah ba sa rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kan nan ko da da niyyarka da bakinka da ko duk ba su faɗi manzon Allah ba, sai Allah ya saka maka alkhairi. Sai kuma ka ɗauki sadaka, an miƙe a masallaci ana nema, wani ya zo ya ce a'a, mota ta bar shi, bai da abin da zai ci, bai san inda zai je ba. Ka ɗauko ka fara bayarwa. Man sanna sannatan hasanatan, wannan ɗauko da ka fara kai ba don Allah ka bayar ba, a'a, ka bayar ne a ce ka bayar. To wannan sadakar taka da kai ita ba ta da lada, amma duk wanda ya yi koyi da kai kuma ka samu wannan ladan shi. Kaga wannan ai shi ma abu ne mai kyau. Har yau waje dai kaga dai shi da Allah yana kyautata aikin ba, kuma Allah baya toza. Wa kazalika najzil muhsinin. Wa idh ibtala Ibrahim.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين.
Wa idh ibtala Ibrahim rabbahu bi kalimati fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min zurriyyati qala la yunalu ahadi zalimun. Allah subhanahu wataala yake ga mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kai ƙarshen wannan kissa wannan mutane mayagun mutanen Yahudawa. Tun ma'ana tun karatun mu har kawo yau kusan yau 16 ga wata, duka kissoshin su ne ake yi. To amma yanzu sai Allah ya ce mana to ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka tuna wa idh Ibrahim rabbahu. Ka tuna, mutane malamu suna cewa duk abin da aka ce ka tuna to shaidar haƙiƙa san shi ne. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mai ka tuna, a Allah fa ya san shi. Haba, wannan da aka ambata aka ce yara malakutul arshi gaba ɗaya, shi Annabi Ibrahim Allah ya nuna mai gaba ɗaya halittun shi gaba ɗaya, har inda komai da komai. To balantana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa idh tala Ibrahim rabbahu, ka tuna ya Rasulullahi jarabawa da Allah subhanahu wa ta'ala wa Ibrahima da kalimat, da wasu kalmomi. Anan ana ne alkalma ba wai alif la mimun ba, a'a, da wasu ayoyi kala kala. Jarabawa kuma an san ita jarabawa ba wai abin ki ba ne, a'a, duk mutum haƙiƙa a duniya cikin jarabawa yake, ko ya sani ko bai sani ba. Amma ba a Hausa ba. Mu yanzu a Hausa mu ta Sokoto ko Kebbi ko Zamfara, da an ce mutum ai wani jarababbe ne, to abinda duniya take auna a Hausa mu, wani jarababbe ne kila a sata ko a nemata ko a shashaye, ai wai kai wani ai jarababbe ne. To amma kuma ai ƙa'ida ne, a hasiban nasu an yi turku an yi kudu amanna, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kaga ashe jarabawa kowa sai ai mai jarabawa, sai dai jarabawa kala kala ne, ba kowa ake wato don akwai wanda in bawa shi yasa Shehu Usman daga da wallahi rahmati yake roƙo Allah kada kai mana jarabawa da ba za mu yi ɗauka ba, saboda akwai jarabawa da jikinsu ma ba zai ɗauka ba. To kuma shi ɗan adam ba a son ya ƙaddarta mace shi duk abin da zo a zai, saboda menene? Shi Allah almuntaqimu ne. To in ya tahi tajalli akan mutum, haba, aka yi tajalli akan dutse ma, akan dutse, falan ma tajalla lil jabali, akan dutse ba aka yi tajalli. Amma sai mi ga annabi Musa fa, Shi ma ya suma a karatu irin na littafi, ba karatu na ma'arifa ba. Ga Annabi Musa ya suma. To in ko za a wa mutum tajalli a kai mutum, wannan rayuwar ta ba za ta yi ɗauka ba. Fa atammahunna, sai Allah ya cika. Kuma me a sai Annabi Ibrahim dama ce wa Ibrahim allazi wafa cikin suratul Najm. Ai a shi Annabi Ibrahim ya cika dukkanin abubuwan da ake nema a gurin. Ma'ana kamar a ce na san wanda suka yi secondary school, a ce mutum ya zo a jaraba, ai na sani da duk wanda ya karatu nan da mun yi ko in ka samu credit 5 za ka iya shiga jami'a. Sadda ana yin jami'a ba tare an tsaya an yi jam an yi diploma ba, in ka da credit da za ka iya wucewa, sai dai in wani course ne kake nema wanda babu English a ciki ko kuma masu a ciki. To sai ga an ce mutum ya samu A tara gaba ɗaya. Kaga jaraba da wahala kaga mutum ya zo ya samu wasu A tara. A dama in mutum ya samu A tara gaba ɗaya, sai haga in ya zo an sa takardar, an tsaya ana challenging ɗin shi, sai ya yi defense, ma'ana sai kuma ya kare kanshi ta hanyar za ka yi ci. To Annabi Ibrahim ba ma wai jaraba ba ma A guda tara ba, in ma akwai abin da ake sama da A, dukkanin sai da haɗa su. Fa atammahunna alati inni ja'iluka lin-nasi imama. Ya Allah, ka sanya ni cikin halittarka, cikin mutanenka, imamin jagora. Ka sa ni cikin jama'a imamin jagora, in kasance jagora a kurin al'umma. Allah subhanahu wataala kuma ya sama Annabi Ibrahim. Allah ya ce kuma min zuriyati, ya Allah, hadda fa zuriyata, zuriyata ya Allah ka sanya su. Allah ce to amma la yunali ahadin zalim, amma wannan fa addu'a da ka samu da kai, to azzalimai ba za su samu wannan. Wannan ayat tana da bayani mai tsawo wanda ba lokaci, sai dai gobe Allah kai mana za mu yi ta. Yace ala la yunali ahadin zalimun, wallahi wa ba kowa zai samu inda azzalimai ba za su samu ba. Anan Annabi Ibrahim ya ce ya Allah ka sanya jagora a gurin mutane, amma an san mutane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne ba irin ku, amma saboda me? Kamil insani ne. In kana ce mutane mutane kuma, to shi zaka cire shi a ciki. To shi zai zama jagora har akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Malamai suka ce eh, haka ne. Ai kowa yana ko yanzu ana haka. Yace eh, zai yi wa kai kana sarkin Sokoto ko kana sarkin na wani lokaci, na haɗa da jihar mu saboda ita ce tamu, kuma a ce wanda ya haɗa jihar su ta Kano ya ce na cika tsangwama su. To kana sarki na yanka, amma sai Allah taimake ka sai ka haifi gwamna. To kaga gwamnan nan kuma ɗanka ne, sai da ya ci mulki ya samu, kuma gwamnan nan yana da ko kuma alhamdulillah sai Allah ya sai ka haifi shugaban ƙasa ma. Kai sarki ne, ina ma na wani lokaci ga muƙaddarta yanzu a yabon mu, sai a ce kai ne sarkin Kabin Yabo, musamman mai turare ko wanda daga cikin saka. To sai a ce ɗansa ya zama shugaban ƙasa. To kaga a haihuwa shi shugaban ƙasa in suna wancan Ibrahim, baban shi Yaqubu, a dole a suna Ibrahim Yaqubu ake kiran shi. To kaga ta hanyar haihuwa wannan baban uba ne. Dole kana saman kujerarka, in ka zo ka samu baba a gida ka gaisa, zai ci ma je ɗauko min ruwa a huta, yi min kaza, yi min kaza, tare da ga kwamboyin ɗinka, amma duka aji. To amma kuma wannan ɗin naka shine shugaban ƙasa, shi ke rulin ɗin ƙasa gaba ɗaya. To haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abul anbiya, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, abul kulli, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ka sanya ni jagora a gurin mutane. Kuma dama ya ce wa tarakana alaihi fil akhirin. Allah ya sanya mai wannan saboda menene? Annabi Ibrahim cikin halitta Allah gaba ɗaya zaka ji annabawa a Yahudawa za su ce annabin nasu ne, saboda menene? Ai shine kakansu, ya yi Annabi Isa, ya yi Annabi Yaqub, ga su ai namu ne. Annabi in Bani Isra'ila za su ce annabin nasu ne, ai ta hanyar da aka samu Imrana wanda ya fi sayyidina Maryam alaihi salatu wasalam ta yi Annabi Isa, ai nasu ne. Mushrikan Makka ce ai ƙarya kuke, ai Annabi Ibrahim namu ne. Ba abin saboda zaman shi namu har ya zo ya gina mana masallacin da babu shi a duniya. Mu dai sai muka ƙyale, muka ci ba mu ce komai ba. Malaika ta sai mun musulmai sai muka ƙyale. Sai Allah ce a hai, ai zan ga muku gaskiya, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Kaga mu ba sai mun ba da ansa ba, Annabi Ibrahim namu ne. Lokaci ya magana, mu ba sai mun ba da ansa ba, Annabi Ibrahim din namu ne, walakin kana hanifan musliman. Har yanzu da wahala ka ji masu zagin Annabi Ibrahim. Kowane firka kake, in dai ne duka Yahudawa na a'a, kowanne na ce Annabi Ibrahim nasu ne. Haka ma yanzu a nan Najeriya a wani shekara kusan 200 da wani abu ko 300 ba wani abu, Allah ya tadda wani babban bawan Allah, masoyi daga cikin masoyan Allah subhanahu wataala, sai ya saka ya mai wannan soyayyan, shine Shehu Dan Fodiyo, Shehu Usman bin Fodiyo ta game da wallahi rahmati. Da Allah ya sa mai wannan irin wannan soyayya, irin ta wani ce ba ita ba, irin ta a falala irin ta Allah subhanahu wataala, sai ya sanya zaka ji masu misali, zaka ji kamar a ce waɗanda suka ce ahlus sunna suna ce Shehu Usmanu nasu ne, har suna karatu da tawan shi irin su Ihya Sunna da sauransu. Zaka ji ma hatta da yan Shi'a suna ce Shehu Usmanu nasu ne. Zaka ji kowane ɓarayi, kai mutum ɗan alaƙato ma zai ce Shehu Usmanu nasu ne, uwa uba mu kuma Shehu Usmanu mu ma namu ne. Kaga kowanne da wahala ka ji mutum ya zage takobi shi ne a ƙarshe wasu inda ba tsinanne ba ne, da wahala. Da ka ji wannan mutum kawai ka ce wannan bai gama da iyayen shi ba, ba gurin malaki na malamin shi ya tsine mishi, to ta wace siga zaka zagi shi Usmanu? Kowa na son shi, ko tare da kuma sufi ne a ɗariƙar Qadiriyya ta maulan mu Shehu Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu anabi. Amma duk da haka bai hana wancan ya ce nashi ya shine Allah ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Shi annabi Ibrahim ba ba Yahudi ba ne, ba ba nasare ba ne. Can kuma ya ce wa ma ana minal mushrikin. Wannan minal mushrikin ta zo haku da goma sha kusan, sun ce ta zo kusan 19 alqur'ani ko ina, ko kuma ko ina tana zo, in ta zo tana korewa a ce annabi Ibrahim ba mushriki ba ne, annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. Lokaci ya rige yayi, za mu aje wannan aya. Tana da bayanai da dama, tana da bayanan su a cikin suratul Qasas, cikin suratul Safat, tana da a cikin ita, tana da dai bayanai da dama wanda in Allah ya nawa, in Allah subhanahu wataala ya ba mu dama, gobe za a ɗan ƙara bayani a cikin ta gwargwadon fahimtar mu, sannan mu wuce gaba. Abin da muka rade Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure kuma Allah shi gafarta mu a tun anan duniya ko kuma tun anan kan mu miƙe. Allah ya karɓe ba mu, Allah ya haɗa mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, wannan azumin da muka kai aka kai rabi, ya Allah ka sa karɓaɓɓe ne. Allah kada ka bari shi ya ɓata mana aiki. Allah, wannan da muke ciki muna tafiya kuma, ya Allah, abin da muka rasa a wancan azumi a kwanakin nan, Allah a cike muna gurmi, ba don halin ba, don ibada ba, don asalin ba. Ya Allah, wannan daren na 17, daren Badar, Allah ka umurce mu samu abubuwan da muka yi. Mutum ya kamata ko da ƙwarar salati ɗaya ne ko kuma ƙul huwallahu, in ma kana aƙalla salati 10, ko da irin siga salati. Mu yan dariƙa muna salatul fati, ka karanta salati fatiha, salatul fati da ƙul huwallahu kafa 11, ka ce hadiya ga ruhin sahabbai da waɗanda suka yi shahada a Badar da waɗanda ma ba su yi shahada ba, a irin fidimar da suka ba addinin musulunci. Saboda me? Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa. A sahabban manzon Allah ba wani mutum wanda zai isa yanzu yayi abin da suke yi, ga soyayya, ga tsananin bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ga sun ba da dukiyarsu da rayuwarsu da ƴaƴayensu. Ka ji mutum ya cire takobi yana cewa baban shi kai ne kaskantacce, kai ne kaza. Ka ji mutum fa, ka ji mutum uwar shi ta ce wai ta yi azumi. Kissar Sa'ad bin Abi Waqqas ko wai tsohuwa ta ce ba za ta ci abinci ba tunda Sa'ad ya musulunta. Aka kira shi kwana biyu uku, tsohuwa cikin ta ya tana mutum mutuwa, ta ce a kira shi, take ce mashi, "Sa'adu, ni ne hayi ka kuma kai ne ɗana, kaza kaza kaza, wai har yanzu kana tare da wai?" Ce ya ce, "Mama, ki ci abinci." Tsohuwa ta cin abinci. Ana nan fa aka sa a kiran shi, sai Sa'adu ya zo kawai sai ya fashe da kuka. Ta ce, "Me kake a kuka? To ai laifinka ne, da ka ci kayi ridda sai na koma da ma'ana sai in ci gaba da cin abinci." Ya ce, "Wallahi mama, ba ina kuka ba ne saboda kin ƙi musulunta. A'a, ni ina kuka ne ina a ce kina da rai 100, wannan ran ya fita a da miki da wani hanyar ta, wallahi ba zan taɓa ridda in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam." Iyaye fa. Don haka ba abin za a ga musu bayan a ce Allah ya saka musu da alkhairi. In akwai tambaya, in babu tambaya sai kuma a yi addu'a a tashi. Na'am.
Tambaya na, kamar mutum a misali yana baki, kamar yana azumi.
Na'am.
Sai ya zo ya ɗan samu rauni a bakin shi, jini na fita.
Na'am.
To me hukuncin?
Ai shi in dai abin da ya shahi abubuwa ne wanda kike karya azumi ba ta hanyar shawa ba, ma'ana tabawa ko kallatawa ko saurare ko na, in dai abin da ya wuce a makogaro ne, in dai ba wucewa, in dai fitowa, ko da a ciki ya fito, fitowa haka, in dai ba mutum ya mai da wani abu da baya ba, ba zai karya mishi azumi ba. Ba wai a bakin shi yake fitowa ko amai yayi, in dai tabbas ba shi al'aman da kanshi, don haka an mutum ya samu rauni ga ba shi kira maka shi ba. To duk abin da yake fitowa ko a makogaro ya in ba koma yau ba zai karya mutum azumi ba. Allah sa an fahimta.
Na biyu kuma akan zakatul fitr. Na ji wasu suna magana za a iya fitarwa ne. Me hukuncin?
To ai shi addini yusrun wala yashadu ad-din ahadun illa galabahu. Yanzu kila kin kana neman, yanzu kila kana Abuja, kila kowa da wadata. To kaga ina kila wa zaka ba? Da za a kila ka samu abinci ka saya, ko yanzu kawai kana a ce kana makaranta a Ingila ko kana wani aiki a ina, to kaga a lokacin sai dai kila ka kiyasta nawa ake sai da mudu kaza. Malamai a nan saboda amma in akwai abun kuma ga mai ansa, gara ka sayo ka bayar. Amma ba mai ansa, ai kuma za ka bari azumin ka ya tsaya ba, tunda da an sauko idi ta koma sadaka ba zakka ba ce. Za ka ƙirga da kuɗi ka ba mutum, ma'ana ka san nawa ne mudu kaza, ai duka naira kaza kaza yake, sai ka ƙirga ko kai nawa ne za ka bayar, sai ka bayar. Kuma ta zakatul fitr muna yawan mun yi magana dai bara nan, sai har kai in ma za a kai ƙarshe mun yi iya ƙoƙarin mu na cewa dai ita son fidda ta yanda aka ce ranar sallah, ranar sallah shine, amma kan da kan ai sun kai 40 ko 50, to a sahe kan dan a tsaya a auna, kila kai malami ne ka ce wani itikafin ka daga masallaci za ka, a'a, tun saba 20 ga wata a fitar. Kuma ko dan kake ɗaya kake da shi, ka fada saba 20 ga wata. In muka saba 20 a sama ta Sokoto 27, to badawa wanda ya ba da ranar 27 ya fi wanda ya ba da falala, ba daraja ba. Saboda shi hadisi ya ce ka bayar da wata ya tsaya, ma'ana daren nan zuwa kashe gari. Da saboda me aka ce ka ba da ran 27 ya fi? Yanzu ka bani masara ko ka ba wannan ba Allah masara, ni kila an yi azumin nan da ƙyar ruwa muke sahur da shi, sai a ɗan ci ɗan dabino, mutum komai bai canza ba. To sai ka zo a tara ma malami ɗan anakan lahu ko wani malami haka, a tara mai masara kila tiya 5 ko 10 ran sallah. To ran sallah yanzu shin zai ji da zuwa niƙanta ne, ko zai je na yawo shagon shago kowa ya sa ko yaro shagon shi ya tafi kasuwa masallaci? Amma in ka bashi ran 27 din, zai je ya sayar lisawa. Mun san daga malaman mu ne sun yi karatu, za ga malami abin da yake samu sai ma an cika buhu. To kaga sai a ɗiba a zai a sayar, malami ya so nama, ya so ɗan shinkafar da ake yi, kila har an so ma yara ƴan silifas. Ai kaga ya ji daɗi saɓanin a bashi ran sallah. Ran sallah ya kai niƙa ma ya zo mai niƙa an ce ai shi ma idi, kaga ba za a yi samu ai wannan tuwon ba. Ga ta da ka fita daidai, amma an da fita saboda menene? Kuma ana kallon fiqhun shi, ma'ana menene a ala khilaful aula kenan, ko me yahi zama dacewa? To wanda ya fita wancan ya fi ka lada. Ban san ko an fahimta ba. Lokaci ya rige yayi, ko akwai wani ne? Lokaci ya rige yayi, sai mu aje nan kasancewa mutane suna zuwa kasuwa. Ya bismillah.
فاتحة صلاة الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب.